Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillah Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon labarin mai taken Shagalalliya wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin darasin da ke cikin wannan labari. A guje ta isa dandalin matasan ta tsaya a kansu, ta dafe ƙirji tana haki yayin da take so ta yi magana amma ta kasa tsabar gudun da ta sha. Dukkaninsu suka bi ta da kallo cike da mamaki akan fuskokinsu. Suna jiran su ji abin da ya kawo ta saboda sanin halayyarta, musamman ma ni da ya kasa ɗauke idanuwansa a kanta. Ɗauke da ƙatuwar harara wanda kiris ya rage ya kai mata hannu saboda bai raba ɗayan biyu akan cewa wurinsa ta zo. Ganin hakin ya ƙi barinta, ta faɗi zaune da bas a cikin ƙasa tana raba idanu cikin rarraba magana tana haɗiyar yawo tana faɗin, "Kawo mani, in ji Kandala wai ta ce na kira ka, asiri rufe, ka je ka ci kwaɗon garin kwakin da ta." A zabure ya miƙe tsaye yana wurga mata da uwa kafin ya riƙe ƙugu cikin fusata ya ce, "Wai ke wace irin tonanniyar yarinya ce ke? To dan ubanki ki je ki ce mata bana ci na ƙoshi. An gama kwaɗon fa yanzun nan, kuma ai kai ne kace idan an yi a sanar da kai tun kafin yayi ruwa ya lalace." Kanta yayi kamar zai kai mata duka, ta yi hanzarin dunkulewa wuri ɗaya tana ihu. Haushi ne ya sanya shi zura takalmansa a zuciyarsa cike da takaici ya bar wurin saboda tonan sililin da ta yi masa a cikin abokanan hirarsa. Hannuwansa zube a cikin aljihunsa ya sha kwana ko waige baya yi tsabar shakiyancin da abokanansa suke ta yi masa akan idan baya cin kwaɗon ya kawo musu tun kafin ya lalace. Amma hakan bai hana ta ɗaga murya ta sake cewa ba, "Dumaman da kace a rage maka ma yana tukunya." Babu shiri wasu daga cikin abokanan nasa suka fara dariya yayin da wani daga cikinsu ya kalle ta a lalace ya ce, "Ke kan Bintoto an yi watsatsiya wallahi, shikenan ba za ki iya rufa masa asiri ba duk da jan kunnen da aka yi miki akan ki kira shi asiri a rufe?" Miƙewa tsaye ta yi tana cuno baki ta shiga kakkaɓe zanenta da ya kwaso ƙasa tana cewa, "To ai na faɗa masa asiri rufe, ko kai baka ji me nace ba ne?" Ta ƙare maganar ta da murguɗa masa baki. Zaburar da yayi da nufin kai mata duka ne yasa ta bazama da gudu tana faɗa, "Allah ya isa na idan ƙato ya dake ni." Binta yi da kalolin zagi tana ta yi masa gwano sai ta sha kwanar da za ta sada ta da gida. Ta zago dogon kara a cikin kararen da ke ƙofar wani gida. Sannan ta fara yin mota da shi tana gudu tana faɗin, "Ba burki, duk wanda na kaɗe ya san babu ruwana." Haka take ta faman zuba gudu tana maimaita ba burki har ta ci karo da wani yaro da ke ɗauke da bokitin awara a kansa wanda fitowarsa kenan daga gida zuwa wurin talla. Babu ɓata lokaci sai jin ƙarar faɗuwar bokitin tare da tilin awararsa da ke cike fam ko rufuwa robar ba ta yi. Babu jinkiri awar ta tarwatse gaba ɗaya ta baje a cikin ƙasa. Yaro ya dafe kai yana tsalle tare da ihun faɗin, "Wayyo ne awarata, wayyo, na rantse da Allah sai an biya ni awarata, ba zan yarda ba." Kafin ka ce me mutane sun fara taruwa a wurin suna tambayar abin da ya faru. Bintoto ta riƙe ƙugu tana kallon awarar da ke watsa cikin ƙasa tana huci tare da zaro idanu ta ce, "Kan buhun uban nan kai, me kake nufi ne? Lallai ma ni ce zan biya ka aurar kome, wallahi yaro baka da kunya." Abin da ta faɗa ya harzuka yaron ya yi kanta cikin zafin nama, ya rukunkume ta yana faɗin sai ta biya shi awararsa. Ta shiga kokawar ƙwatar kanta cikin fushi tana faɗin, "Tun farko ba sai da na faɗa maka motar babu birki ba amma ka ji, to ai yanzu sai na ga uban da zai biya ka awarar taka." Nan take dambe ya sarƙe a tsakanin Bintoto da mai awara. Mutane suka yi dafifi ana ƙoƙarin raba su suna ƙin bari, har sai da wani dattijo ya nemo kara ya fara kai musu duka. Sannan suka daina yunƙurin sake yin wani damben. Daga nan aka fara tambayar ba a san abin da ya faru. Da aka gano Bintoton ce ba ta da gaskiya, kai tsaye aka kwashe sauran awar da ta rage saboda tuni yara sun daka mata wawa sun cinye marasa ƙasa sai kaɗan aka bari. Ƙeyarta aka tasa sai gidansu da bokitin awarar tare da mai awarar da ke gaba yana rantsuwar ko da bala'i sai ta biya shi kuɗin awararsa. Suna zuwa ƙofar gidan ta yi ta faɗa cikin gidan tana faɗin, "Wallahi Kandala ƙarya suke yi min, ba ni ce na zubar da awarar ba." Mutumin da ya raba su faɗan ya bi bayanta da kallo cike da takaici sannan ya fara rabka sallama wata bayan wata cikin ɗaga murya. Daga can ciki muryar Kandala ta fara tashi tana nufo sauran gidan tana zuba faɗa. Dan tafiya take yi tana gyara zanin da ke ɗaure a ƙugunta. Har cin tuntuɓe take tana faɗin, "Sai na ga wanda zai saka ni biyan awarar tunda an ce da ku kuɗin banza gare ni. Haka kawai a dinga ɗora wa yarinya jarfa kullum ba za a bar ta ta huta ba sai an ce ga abin da ta aikata. To a ɗinku wallahi kurwar Bintoto na kur take a kanku, duk sharar da kuka zuba mata sai na kakkaɓe ta."
Don haka nan gani nan bari, ta Allah ba ta kuwa bi izinin lahi. Awara kuma sai na ga wanda zai saka ni biyan ta a kaffa ɗan garin nan na Maidala. Tunda sharra ake yi mata ta ce bata san ta zubar ba. Ta ƙare maganar tare da kwance kullun goronta da ke gefen kallabi ta gutsara, sannan ta mayar da shi a gefen zaninta ta ɗaure shi, ta sake sokewa a jikinta, ta shiga taunar goro tana ƙarewa kowa kallo ɗaya bayan ɗaya. Alamun daidai take da zamanin duk wanda ya ce mata cas. Mutumin da ya jagoranci zuwan baki ya sake ya dinga kallonta kafin ya yi magana cikin tausasa murya ya ce, "Inna, ga yaron da ta zubarwa da awara, ni zan wuce ne na ga suna rigimar shine na raba su, sannan kin ga bokitin fa gaba ɗaya ta zubar masa da kaya, saboda Allah hakan da ta yi kin ga ta kyauta kenan?" Ya ƙare magana tare nuna mata cikin bokitin awarar, inda sauran ta rage ita ma ta nashe da ƙasa. Kandala ta bi bokitin da kallo a lalace sannan ta yatsa na fuska ta ce, "Ta ina ko zan ga rashin kyautawarta tunda ba a gabana aka yi ba?" Sannan ta juya gefenta ta riƙo hannun Bintoto da ke raɓa jikinta tana muzurai, ta fito da ita gaban mutumin ta sake cewa, "Fito tsakiya ki tsaya tsaf ki yi bayanin dukkan abin da ya faru, tunda dai ba kashe ki za a yi ba don kin zubar da awara." Bintoto ta fito gabanta ta tsaya tana muzurai tana hararar yaron sama da ƙasa, sannan ta turo baki ta ce, "Kin san Allah inna, idan har ni ce na zubar kwaran kwatsa dubu ta faɗo akan Malam Idi. Idan kuma har ni ce na zubar ba sharri suka yi min ba, wallahi Allah Kandala na yarda aradi ta faɗo miki duk lokacin da aka yi hadari Kandala, saboda ban ma gan shi ba, amma wai ya ce ni ce na zubar masa da awara dan yana so a ce ni ce na yi wannan ta'asar, kuma fa innarsa ce baya so ta dake shi, shine wai ya ce ni ce. Sannan aike ma kin sani ba zan aikata ba ko Kandala." Ta ƙare maganar tana langabar da kai ta koma alamun tausayi cike da san Kandala ta amince da zancenta, amma maimakon ta yi nasara a kai sai mutumin ya tare numfashin Kandalar da cewa, "Ki faɗi tsakaninki da Allah Bintoto, ba ke ce kike tuƙa motar kara kika kaɗe shi ya zubar ba?" Kowa ya zuba mata idanu a lokacin da ta shiga rantsa-rantsan ba ita ce ta zubar ba, amma zancenta na ƙarshe da ta dare ya tona gaskiyar da take ƙoƙarin ƙaryatawa domin ta wanke kanta, saboda kallon da ta ga ana yi mata ya sa ta fashe da kuka. Cikin maganarta tana cewa, "Sai da na ce masa babu birki amma ya tsaya har motar ta kaɗe masa awara, kuma tunda ba ni ce ba ai sai ya je gurin karen da ya aika aikar ya biya shi. Wallahi Kandala shine ya ƙi janyewa." Mugun kallon da ta wurga mata tare da dundu a baya ya sa ta fasa wata ƙara tare da barin gurin da gudu ta yi cikin gida tana zagin mai awara tare da jera masa Allah ya isa bata yafe ba tunda yasa aka dake ta a banza. Jikin Kandala yana tsuma ta fara kumfar bakin faɗin, "In dai kuɗin awarar da kika zubar ne ko nawa ne zan biya shi, tunda ba da tsiya na zo duniya ba, kuma ko gobe kika zubar zan biya, ai Allah ba azzalumin sarki ba ne." Sanin halinta ya sa mutumin ya tsaya sai da aka ƙididdige awarar da ke cikin bokitin, sannan aka haɗa kan kuɗin da wadda ya ce an yi masa lissafi a gida kafin ya fito. A nan Kandala ta yi tsalle ta dare akan cewa ba za ta biya shi kuɗin duka ba, sai dai a ware wadda ke cikin bokitin ya je ya wanke tunda shi ma da laifinsa. Da lallami da ban baki Kandala ta biya kuɗin aurar nan tana masifa, sannan taron ya watse. Bayan ta gama ta dungurewa mai aure kai akan duk lokacin da ya kuskura ya bari ta sake zubar masa da kaya ita kan babu ruwanta. Ta juya cikin gida tana balbalin bala'i tare da kwalawa Bintoto kira akan ta ɗauko asusunta ta fasa ta cire kuɗinta don ba kyauta ta biya mata ba. Bintoto da ke ban ɗaki ta sha jinin jikinta ko motsi kasa yi ta yi saboda sanin idan ta fito za a iya dukanta. Hakan yasa duk kiran da take yi mata bai sa ta yi motsin kirki ba, sai da ta ji ta nufo ban ɗakin tana faɗa bayan ta gama binciken ko ina a cikin gidan bata ganta ba. Tsul Bintoto ta kama guntuwar katangar ta ta dara ta bayan gida daidai lokacin da Kandala ta faɗo ban ɗakin. "Wayyo Allah na!" Abin da ta faɗa kenan a lokacin da ta faɗa a ƙasa, ƙugunta ya daki dutse tsabar tsoron da ya kama ta. Kandala ta leƙo kanta tana faɗin, "Fitinanniyar yarinya kawai, ko ki dawo gida ki kawo asusun ki na ɗauki kuɗina, ko kuma na tattara miki kayan ki ki koma gidan ubanki." Bintoto ta miƙe riƙe da ƙugu, ta fara ɗingisa ƙafafuwa tana yi tana waigen Kandala da ke tsaye a katangar tana faɗa, tare da yi mata kashedin kada ta je ko ina ta dawo gida sai ta biya ta kuɗinta. Amma hakan bai hana ta tsallake gidan ta faɗa wani gida ba. Kandala ta fito ban ɗakin ta shiga neman asusun lungu da saƙon ɗakinta saboda bata san inda take ɓoye shi ba, domin duk lokacin da ta saka kuɗinta canza masa gurin ajiya take yi. Cikin sa'a ta ga asusun ta fito da shi tsakar gida tana ci gaba da faɗa. Kai tsaye ta fasa shi ta haɗa kan kuɗin sannan ta cire nata ta naɗe mata canjinta a gefen ɗan kwali. Zuciyarta cike da tunanin borin da za ta yi a lokacin da ta ga asusun nata a fashe. Hakan ya sa ta tanadi dogon kara sannan ta zauna zaman jiran dawowarta. Haka Kandala ta yi ta mita har zuwa yammaci Inda take zuba idon dawowar Bintoto, amma shiru kamar an shuka dusa. Dole ta saba zananta ta yafa ta fita zuwa neman ta gida-gida, sai dai duk inda ta je ce mata ake yi ta zo amma ta fita, ko kuma a ce mata bata je ba. A gigice ta dawo gida tana sababin faɗa tare da cin alwashin irin dukan da za ta saka kawunta Mani ya yi mata idan har ta yi nasarar kama ta. Sai dai abin da bata sani ba, tun lokacin da ta je wani gidan da ke makotaka da su, wasu yara suka shiga gidan da gudu suka sanar da ita Kandala na nan zuwa. Cikin rawar jiki ta miƙe daga wasan ƙasar da suke yi, ta yi soran gidan ta ɓuya a bayan ƙyaure, sannan ta sha jinin jikinta. Kasancewar soran da duhu, hakan ya sa har ta wuce bata san da ita a ɓoye a bayan ƙyauren ba. Sai dai tana ganin Kandalar ta shige gidan da bambamin faɗa ta fito a guje ta yi gida. A miliyan ta faɗa ɗakin Kulu, ta shige ƙarƙashin gado tana sauke numfashin wahala. Leƙo kanta ta yi daga cikin ƙarƙashin gadon tana sauke numfashi kamar ta shiɗe, ta ce wa Kulu, "Don Allah Kulu, idan ta zo nema na ki ce baki ganni ba." Kulu da ke zaune tana ƙullin kukar miyar da take siyarwa, wani kallon raini ta fara yi mata, sannan ta samu damar cewa, "Wallahi ni kam ba za ki saka na yi wa inna ƙarya ba, haka kawai ki sa ta zo ta saka ni a gaba da faɗa ina zaman zamana, don haka sawunki a likkafa ki fito, saboda in ta tambaye ni wallahi sai na faɗa mata gaskiya, ba za ki sa ni yin ƙarya ba." Bintoto daga can ƙarƙashin gadon ta murguɗa mata baki sannan ta ce, "Ni ko na rantse da Allah sai na kashe miki ɗiyan kaji in dai kika tona min asiri." Babu shiri Kulu ta kafe ta da idanu a lokacin da take ƙoƙarin ƙulle wata ledar kukar da ke hannunta. Kai tsaye ta ajiye ledar ta fasa ƙullewar, cikin masifa ta nufo bakin gadon gadan-gadan, dan dama cike take da kalolin rashin kunyar da take yi mata. A zafafe ta duka ta janyo ta iya ƙarfinta tana faɗin, "Fitar min daga ɗaki, marar kunyar banza, fitsararriya." Bintoto ta ƙara komawa tare da manne jikinta ta riƙe ƙarafunan gadon tana faɗin, "Ai na rantse da Allah ba zan taɓa fita ba tunda ba daga gidanku kika zo da ɗakin ba." Ita kuwa Kulu ta nace akan dole sai ta fitar mata daga ɗaki ko kuma ta jibge ta. Da haka rigima ta kace miya tsakaninsu har Kulu ta ci nasarar fito da ita da ƙarfin tsiya, saboda ƙarfin ba ɗaya ba ne don ta girme ta sosai, ƙarfin hali ne kawai wai ɓarawo da sallama. Aiko fitowar Binto take da wuya ta yi kan Kulu da duka kamar wata mai ƙarfin gaske. Kulu kuma ta cire tsoron Kandala ta saki jiki ta dinga jibgar ta iya ƙarfinta tamkar an bata umarni. Wuya ce ta sa Bintoto ta fara ihu tare da kiran sunan Kandala a haukace, tana faɗin ta yi sauri ta zo, Kulu za ta kashe ta. Amma ganin Kandalar ba ta zo ba kuma ba za ta iya da ita ba, hakan ya sa ta rarami ƙwaryar kukar Kulu ta juye mata kukar duka a jikinta, tun daga fuskarta har tsakiyar ɗakin duka kukar ta barbaɗe. Sannan wadda ta ƙulla ita ma ta dinga farfashe ledojin tana zubarwa tsakiyar ɗakin tana faɗin, "Ni zaki da ka? Ai wallahi baki isa ki dake ni a banza ba, to wallahi ni ma dai na rama." Tsabar bakin ciki da takaici ya sa Kulu tsayuwa ta riƙe ƙugu tana kallon ta'adin da aka yi mata baki a sake, cike da jin mugun haushin ɓarnar da ta yi mata bayan asara. Kulu ta bi ta da kallo ranta a matuƙar ɓaci, ta yi kanta tamkar wata zakanya. Cikin matsanancin fushi ta fusgo Bintoto, sai jin ƙarar rugujewar kwanonin jeren ɗakin Kulu Kandala ta yi, wadda shigowar ta gidan kenan daga yawon neman Bintoto, ranta a ɓace tana wasafa irin dukan da za ta yi mata idan ta kama ta. Gaba ɗaya kwanukan da aka yi wa Kulu jere da su ne duk sun zubo musu a jiki, don ko da Kandala ta shigo ɗakin ta tarar da Kulu a saman Bintoto a tsakiyar kwanonin tana ta kai mata kalolin duka inda ranta ya yi mata daɗi. Ita ko sai ihun neman ceto take yi, saboda har da kwanonin Kulu take haɗawa wajen huce haushinta ga Bintoto. Babu zato ta ji muryar Kandala a saman kanta tana salati, hakan yasa ta yi saurin zabura ta ɗaga Bintoton da ke kuka iya ƙarfinta tana faman kiran sunan Kandala ta zo za a kashe ta. A firgice ta miƙe ta yi wurin Kandala tana ihun wayyo Kulu ta karya mata hannu. Kandala kam saboda mamakin irin abin da Kulu ta aikata mata ko motsin kirki kasa yi ta yi, sai ta ga Bintoto da hannu a sage tana ihu sannan ta dawo nutsuwarta. Cikin ruɗewa ta kalli Kulu cike da masifa ta ce, "Allah ya tona asirinki munafuka, ashe dama maganar da Bintoto take faɗa min kullum akan ki gaskiya ce, to wallahi bari ma ni ya zo. Kin gama zama a cikin gidan nan, baƙar almara mara imani. Ke tun kafin ya zo ma maza maza ki ɗauki mayafinki ki bar mana gida tunda babu kuɗinki a cikin gidansa. Sannan ni Kandala uwar mani daga yau na haramta miki zama a cikinsa. Ki je na kore ki kuma na sake ki saki uku rigis ƙwarara, gayyar na ayya gayyar tsiya, wadda kakanki har ya bar duniya ko likafanin da za a saka masa sai da aka ba sadakarsa, tsabar tsiya irin ta zuri'arku, bayan ficika bai bar wa ubanki gado ba. Haka ya bar shi yana watan gaririya a cikin gari da riga guda, kullum rai da rai kamar fatar dabbobi.
Kulu ta fashe da kuka tana ta bata haƙuri, amma Kandala ta kafe dole sai ta bar gidan nan. Dole ta ja mayafinta ta fice tana kuka iya ƙarfinta. Bayan fitar ta gidan, Kandala ta dawo da kallonta ga Bintoto. Hankali a tashe ta riƙo ta suka fito gidan tana ihu da kuwar wayyo Kulu ta karya mata hannu. Bata zame ko ina ba sai gidan mai ɗori. Da ƙyar da wala haula aka gyara wa Bintoto hannu don Kulu ta mata gociyar ƙashi. Sannan suka dawo gida ta shimfiɗa mata tabarma ta kwanta sai nishi take yi tana sharar ƙwalla. Kandala tana mata fifita tare da jera mata sannu tana mita har ta samu ta yi bacci. Sannan ta dawo tana jimamin kuɗin da Bintoton ta sa ta kashe a wannan ranar, don ta sani ficika ba za ta yi ciwon kai ba a cikin kuɗinta da ke asusu. Saboda har ta sayi wani sabo ta mayar mata da kuɗinta kamar yadda ta gansu. Tana zaune tana tsinewa Kula a ranta, don dama can bala'in haushin Kulin take ji saboda yadda take cin zalin Bintoto a duk lokacin da ta fakaici idanta. Sallamar Hari ce ta katse mata zancen zucin da take yi. Cikin sauri ta washe baki tana yi mata lale marhaban, saboda ba ƙaramin girmama Harin ake yi ba a cikin garin nasu na Maidala. Jikin Kandala yana rawa ta miƙe da nufin kawo mata sabuwar tabarma, amma Hari ta nufi wata kujera 'yar tsugunno ta dawo wajen da su Kandalar suke ta ajiye ta zauna. Sannan ta ce da Kandala da ke ƙoƙarin shigewa ɗaki da nufin ɗauko tabarma ta ce, "Ki dawo kawai inna Kandala, ai na samu abin zama." Kandala ta waigo tana washe baki ta ce, "Da dai kin bari na kawo miki tabarma, ai tafi kujerar daɗin zama. Ko babu komai kya miƙe ƙafa ki sarara, gashi kin kwaso hanya." Hari tana dariya ta ce, "Babu komai inna, dawo abinki, ai nan ma yayi min. Dama can gaishe ki kawai na zo yi, sauri nake yi saboda ana nema na ne a can birni." Kandala ta dawo tana washe baki ta ce, "Ai kuwa kin kyauta, gara da kika biyo a yi zumunci. Ko banza Hausawa sun ce a raba a gana arziki ne." Hari ta washe baki tana cewa, "Haka ne kam inna, ai ya zama dole gare ni na zo na gaishe ki ko dan ki yi min addu'ar da kika saba." Tana gama maganar ta kai kallonta ga Bintoto da ke barci tana sake cewa, "Bintoto lafiya dai? Naga tana barci da wannan yammacin haka inna. Ko dai ciwo ta ji ne ban da labari? Naga hannunta da sabon ɗauri." Kandala ta dawo inda take ta zauna, sannan ta ɗauki mafifici ta ci gaba da yi wa Bintoto fifita, sannan ta ce, "Kin san ‘yar taku da rashin jin ta Hari, ko yau ma garin jan maganar ta ne ta jawo matar Mani saura kirista na kasa ta a banza, dan dai Allah bai nufa ba kuma ya tsare abin ne ya tsaya a gocewar hannu. Kin ganta nan yanzu nan muka da daga gurin mai ɗori, ta sha kuka kamar babu gobe." Hari ta ɓata fuska cikin damuwa ta ce, "Ni na rasa wa Bintoto ta gado da wannan rawar kan nata, don kowa ya san daga Habi har Buba babu wanda yake da hayaniya a cikinsu, amma ita kullum daga wannan sai wancan." Kandala ta goge guntuwar ƙwallo da ta taru a gefen idanuwanta sannan ta ce, "Akan rashin jinta yau har jaka 3.5 ta sa na salwantar, gashi sallah ta karato. Duk tarin kuɗin da nake yi, ina yi ne kawai akan ɗinkin da nake so na ɗinka mata fito kamar kowa, amma yanzu ta jawo kuɗin sun samu mugun gibi. Ban san har yaushe zan sake tara wasu kuɗaɗen ba." Hari ta yi shiru na ɗan lokaci tana nazari sannan ta ce, "Wai inna, ko dai zaki ba da ita ne na kai ta birni ta yi aikatau? Kin ga idan ta dinga yin aiki za ta sama muku abin da za ku dinga ɓatarwa, ke ma ki huta faɗi tashin da kike yi, don a gani na gara aikin yafi da wannan yawon ɗaukar magana da take yi miki a cikin gari." Kandala ta yi saurin girgiza kai tana faɗin, "Ina ba da ni ba, dai na faɗa Hari, ai ke ma kin san ba zan iya rabuwa da Bintoto ba, saboda ita nake kallo a madadin Habi, idan na rasa ta kusa da ni ban san wani irin hali zan shiga ba. Don haka gara ɗaukar maganar ta akan ta yi min nisa wallahi ba zan iya ba." Nan take Kandala ta fashe da kuka wiwi har da fyace majina da gunjin kuka. Hankalin Hari ya tashi ta fara roƙon akan dan Allah ta yi haƙuri ta daina kuka, saboda girman abin bai kai yanda ta ɗauke shi ba. Saboda kukan nata Bintoto ta tashi daga barcin da take yi ta miƙe zambar saboda ta manta tana da ciwo a jikinta. Ai kuwa sai ga ta da komawa ta kwanta babu shiri tare da fasa wata ƙatuwar ƙara tana faɗin, "Wayyo hannuna." Kandala ta ja ta jikinta tana ci gaba da kukanta tamkar wadda aka ce a ranar za a raba su. Da ƙyar Hari ta shawo kanta ta daina kuka sannan ta dinga bata baki akan ta yi haƙuri da maganar da ta yi mata. Dan da a ce ta san haka ranta zai ɓaci da tun farko ba ta yi mata ba. Cikin sanyin jiki Harin ta ciro kuɗi ta ajiye a gaban Bintoto sannan ta miƙe tana yi masa sallamar tafiya. Cikin rashin sukuni suka rabu ko rakiya babu. Hari ta fita zuciyarta cike da alhinin rabuwa da ƙawarta Habi mahaifiyar Bintoto wadda suka taso tare.
Tun suna 'yan yara kafin mutuwa ta yi musu katangar ƙarfe ta shata layi a tsakaninsu. Sannan Habi ita ce auta a wurin Kandala, kuma ita ce diyar da ta fi so a cikin 'ya'yanta. Garin haihuwar Bintoto Allah ya yi mata rasuwa, hakan ya sa ta danƙe Bintoto a hannunta, ko ƙuda ba ta so ya taɓa ta. Sannan kuma ta ɗauki son duniya ta ɗora wa Bintoton, don ko shayar da ita da ƙyar ta bari 'yar ta Jimmala ta shayar da ita, war ta zamo yaya ga mahaifiyar Bintoton. Ana yaye ta karɓe ta ta dawo da ita hannunta. Tun daga lokacin hidimarta ta koma kanta, don a yanda take ji ko ubanta bai isa da ita ba, ganin yadda take da matsayi a wurinta. Dole ya zuba mata idanu ya barta da ita. Tsakaninsa da su ranar da ta ga damar kai masa ita sai ya ganta. Tun tana ƙarama har girmanta ya kawo kai. Fitar Hari ya baiwa Kandala damar ƙyalla ido ta hango 'yan dubu-dubun da Hari ta ajiye mata a kan gefen tabarma. Babu shiri ta share hawayenta ta kai wa kuɗin wawura. Bintoto ma ta yi saurin damƙe kuɗin da hannunta mai lafiya, saboda sanin idan suka shiga hannun Kandala babu rabanta. Ai kuwa Kandala ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ƙoƙarin ɓamɓare kuɗin a hannun Bintoto, tana cije baki tana faɗin, "Ai wallahi yau kwandala ba za ki ci a cikin kuɗin nan ba, tunda har kika jawo na yi asarar kuɗina a banza a hofi garin rashin mutuncin da kika saba." Bintoto ta damƙe kuɗin iya ƙarfinta, ita ma Kandala ba ta daina son ƙwace kuɗin ba, ganin ba za ta iya ɓamɓare kuɗin ba, ta soka mata haƙorinta na gaba wanda ya ɗan fito waje. Ko ta rufe bakinta shi ba zai wuya rufe ba. Babu shiri Bintoto ta saki kuɗin tana yarfe hannu tare da faɗin, "Wayyo Kandala, yanzu akan kuɗi zaki huda min hannu da haƙoranki mai wuƙa?" Kandala tana haɗa kan kuɗin cikin sauri ta ce, "Ko mashi haƙorin nawa ya koma ba zan ji shayin soka miki shi akan kuɗin nan ba, ballantana haƙorin da ko kaifi bai da shi, amma kin kira shi da sunan wuƙa, to ba wuƙa ba ne, zarto ne don malafar ubanki." Bintoto tana ci gaba da yarfa hannunta ta ɓata fuska ta ce, "Ai da a ce zamanin yaƙi muke yanzu da wallahi ko shi zai yi jihadi wajen kashe miyagun arna, don tsab zai iya komawa takobi ya kai sara ba tare da an tantance ba." Wata muguwar dariya Kandala ta fashe da ita tare da buɗe gefen zaninta ta ƙulle kuɗinta sosai, sannan ta soke zaninta a jiki, ta ɗauki mafici ta ci gaba da yi wa Bintoto firfita tana faɗin, "Yanzu dai duk abin da zaki ce sai dai ki faɗa kin ji, ni dai kuɗina na haɗe musu kai na soke a jikina, idan kin isa ki tashi ki kwata mu gani." Bintoto za ta yi magana kenan sai ga Kulu ta yi sallama ta shigo gidan. Jiki a sanye ta nufo su, gabanta yana faɗuwa, tana zuwa ta duka tana share hawayenta ta ce, "Inna, dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ba da son raina na da ke Bintoto ba, tsautsayi ne da kuma sharrin shaiɗan." Kandala ta watsa mata wata muguwar harara sannan ta ce, "Ai kuma tunda na riga na sake ki, to ki sani kin saku yarinya, abin da ya rage kawai ki kwashi tsummokaran hauragiyar ki ki koma gidanku. Aure ya riga da ya ƙare, babu fashin barin gidan nan. Ke da mani haihata haihata tunda kika dakar min Bintoto, dan ko mani ne yayi mata abin da kika yi mata sai ya san ya aikata wallahi. Ballantana ke yar karan kaɗa miya. Ki zauna a gidan naku ki ji idan da daɗi, daga wannan karan mani ya gama zama da ke, wallahi kin ji na rantse akan Bintoto ban ki in tayar da garin nan ba." Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.